Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa jami'an 'yan sanda sun hallaka akalla 'yan ta'addan Boko Haram 8 da suka yi yunkurin kai hari birnin Maiduguri. Har wa yau za ku ji cewa 'yan sanda sun cafke 'yan bindiga 4 a inda suka kwato shanu 170 a jihar Katsina. Sannan za ku ji cewa gwamnonin jihohin kudancin Najeriya sun bayyana muhimman abubuwa da suka tattauna a taron da suka gudanar. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ana wanka da kashin shanu saboda tsoron cutar corona a ƙasar Indiya. A ɓangaren labarin wasanni kuwa masu zakakuran 'yan wasa ne kawai za su iya ƙalubalantar Manchester City a cewar kocin Manchester United Solskjaer. To waɗannan labaru da ma wasunsu muka tattara muku a wannan lokaci, sai ku gyara zama domin samun cikakkunsu daki-daki. Sunana Rabiu Abdullahi. Jami'an 'yan sanda sun hallaka akalla 'yan ta'addan Boko Haram 8 da suka yi yunkurin kai wa mazauna garin Maiduguri, babban birnin jihar Borno, hari a yammacin ranar Talata. An rawaito cewa 'yan ta'addan sun shiga cikin garin da motoci masu bindiga da babura da dama a ranar Talata yayin da musulmi ke shirin yin buɗe bakin azumin watan Ramadana. Wata majiyar sirri ta shaida cewa 'yan ta'addan suna cikin ƙona gidajen mutane ne a Jiddari Polo a yayin da 'yan sandan ƙarƙashin jagorancin CSP Muhammad Ibrahim suka iso unguwar da mota mai bindiga. Daga bisani wata tawagar jami'an tsaro da ta ƙunshi sojoji, 'yan sanda da Civilian JTF sun iso domin fatattakar 'yan ta'addan da ke tserewa. Akalla mutane 4 aka kama waɗanda ake zargi da alaƙa da 'yan bindigan daji, satar shanu, garkuwa da mutane tare da fashi da makami a jihar Katsina. Waɗanda ake zargin, kamar yadda hukumar 'yan sandan jihar ta Katsina ta tsanar, 'yan wata gagarumar ƙungiyar 'yan ta'adda ce da suka addabi ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina da kewaye. A wani jawabi ga manema labarai a ranar Talata, kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya ce sun kama waɗanda ake zargin ne bayan bayanan sirrin da suka samu a ranar 10 ga watan Mayu. Isa ya ce a yayin kama waɗanda ake zargin, 'yan sandan sun samo shanu 170 da tumaki 38 a hannunsu. Gwamnonin jihohi 17 na kudancin Najeriya sun yi wata ganawa a birnin Asaba ta jihar Delta da ke kudancin ƙasar nan. Wasu daga cikin gwamnonin da suka samu halartar taron sun haɗa da Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas, Gwamna Ifeanyi Ugwuanyi na jihar Enugu, da Gwamna Ifeanyi Okowa na jihar Delta da Gwamna Kayode Fayemi na jihar Ekiti. Taron da zai mayar da hankali ne kan tattaunawa akan tsanantar rashin tsaro da ya addabi yankin da sauran halin da ƙasar nan ke ciki. Gwamnonin 17 na jihohin kudancin ƙasar nan sun buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi jawabi ga 'yan Najeriya kan ƙalubalen tsaro kuma ya dawo da ƙarfin gwiwar jama'a. Ƙungiyar har wa yau ta sanar da hakan ne yayin da shugabanta Olura Rotimi Akeredolu na jihar Ondo ya karanto makasudin taron 12 a sa'o'i 4 na ƙarshen taron su a Asaba, babban birnin jihar ta Delta. Gwamnonin sun tabbatarwa da jama'ar kudancin Najeriya cewa za su ci gaba da ƙoƙarin ganin haɗin kan Najeriya, dogaro da adalci da zaman lafiya tsakanin jama'a tare da fatan ganin ci gaban tattalin arziki. Gwamnonin har wa yau sun yanke hukuncin hana kiwon dabbobi a tituna kuma sun yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi jawabi ga 'yan Najeriya.
Tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana cewa babu rashin jituwa tsakanin shi da Sheikh Dahiru Bauchi, yayin da yake amsa tambaya kan ko Sheikh Dahiru Bauchi yana sane kuma ya yarda da tabbatar da shi a matsayin khalifa. Malam Sunusi ya ce ba shi da wata matsala da shehin malamin, kuma shi hakan kakansa ne. Malam Sunusi ya ce yanzu zai fuskanci aikinsa a matsayin shi na khalifa na Tijjaniya don kawo ci gaba da haɗin kai a tsakanin 'yan ɗariƙar Tijjaniya da ma musulmi baki ɗaya. Gwamnatin tarayya a ranar Talata ta amince da ɗaya daga cikin buƙatun ma'aikatan kiwon lafiya ta hanyar tsawaita shekarun ritaya zuwa shekaru 65. Gwamnatin ta kuma amince da shekaru 70 a matsayin shekarun ritaya ga ƙwararrun likitoci, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi Chris Ngige ya bayyana hakan ne a birnin tarayya Abuja bayan ganawa tsakanin kwamitin shugaban ƙasa kan albashi da ƙungiyoyin ƙwararru na fannin kiwon lafiya da ƙungiyoyin ƙwadago kan batun alawus na haɗari da kuma shekarun ritaya. Da yake jawabi ga manema labarai daga baya, Ngige ya ce sun karɓi shawarwarinsu, ɓangaren gwamnati za ta tsayar da nata shawarwarin kuma za su sake haɗuwa a ranar 1 ga watan Yuni domin su samu matsaya kan alawus na haɗari ga ma'aikatan lafiya a Najeriya. Shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya Emmanuel Uja da takwaransa na ƙungiyar haɗin gwiwar sashen lafiya Josiah Biobelemoye sun bayyana ƙwarin gwiwar cewa za a cimma wata yarjejeniya da za ta iya baiwa 'yan Najeriya ingantattun ayyukan kiwon lafiya. Sai kuma labarin ƙetare, likitoci a ƙasar Indiya suna gargaɗin mutane su daina amfani da kashin shanu a matsayin maganin cutar COVID-19, inda suka ce babu wata hujja da kimiyya da ke nuna ingancinsa, sai dai yaɗa wasu cututtukan. Annobar cutar corona ta yi wa ƙasar Indiya katutu, inda a yanzu mutane miliyan 22.26 ne suka kamu, sannan mutane 246,116 sun riga mu gidan gaskiya a sanadiyar cutar. Ƙwararru sun ce ainihin adadin waɗanda cutar ta halaka za su iya ruɓanya wannan adadin sau 5 ko 10, kuma 'yan ƙasar na fama da ƙarancin gadon asibiti, magunguna, iskar numfashi na oxygen, hakan yasa ake barin wasu suna mutuwa babu kulawa. A jihar Gujarat da ke yammacin ƙasar India, wasu suna zuwa wurin kiwon shanu sau ɗaya a mako su shafe jikinsu da kashi da fitsarin shanun da fatan hakan zai haɓaka garkuwar jikinsu ko warkar da su daga cutar ta corona. A addinin Hindu dai, shanu abin girmamawa ne kuma alama ce ta rayuwa da ƙasa. Tsawon shekaru masu yawa Hindu suna amfani da kashin shanu domin goge gidajensu da kuma bauta, suna masu imanin cewa yana magance cututtuka. Sai dai likitoci da masu nazarin kimiyya a ƙasar da duniya ma suna ta nanata gargaɗin cewa a daina hakan don magance corona, inda suka ce hakan na iya tsananta cutar ko kuma ya saka mutane su yi sakaci su kamu da ita. To sai kuma labarin wasanni, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ya yi kira ga masu ƙungiyar da su ƙarfafa tawagarsa bayan da rashin nasara 2-1 a gida a hannun ƙungiyar Leicester City a daren ranar Talata ya tabbatar da Manchester City a matsayin waɗanda suka lashe gasar Premier ta bana. Wannan rashin nasara ya sa Manchester United suna bayan Manchester City da kimanin maki 10, kuma maki 9 ne kawai suka rage wa United daga wasanni uku da za su karkare gasar da su, lamarin da ya sa aka miƙa wa City kofin. Iyalan The Glazers masu ƙungiyar Manchester United sun sha suka da caccaka da zanga-zanga daga magoya bayan ƙungiyar a makonnin da suka wuce, biyo bayan yunƙurinsu na shigar da ƙungiyar cikin gasar European Super League da bata yi farin jini ba. Solskjaer ya ce idan har ana so a ƙalubalanci Manchester City, dole ne sai an sa kuɗi an sayi 'yan wasa da za su ƙarfafa tawagar. Daga nan sai ya miƙa saƙon taya murna ga Manchester City saboda wannan nasara da suka samu. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto Nake mana fatan za mu yi bukukuwan sallah lafiya. Ku ci gaba da jin daɗinku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.